A sallar daren yau. Daren yau, yau muna 14 ga watan Ramadan. To sallar da za a yi a wannan dare, wato an jima kenan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan dare da zai shigo mana, to ita ce muke ɗauke da bayaninta a wannan bidiyo insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. A wannan sallah ta yau wadda za a yi anjima da daddare, raka'a shida ce. Raka'a shida, sallama uku. Raka'a shida, sallama uku. Me ake karantawa a kowace raka'a? Abinda ake karantawa a kowace raka'a bayan an karanta suratul Fatiha shine zaka karanta idza jaa nasrullahi ƙafa ɗaya. Idza jaa nasrullahi ƙafa ɗaya. Mun yi bayanin idza jaa, akwai sirrin samun nasara a ciki ga mai neman samun nasara a jarrabawa ko wajen ɗaukan aiki. Wanda yake neman buɗi na samun kuɗi, harkar kasuwanci da sauransu, akwai fatahi a cikin idza jaa. Wanda yake neman jama'a a kowane mataki na rayuwa, a wajen aikinsu ne yake buƙatan jama'a, kamar ma'aikaci ne da ake buƙatan ya dinga kawo kwastomomi, ana samun aiki, yana samun ƙarin matsayi a ma'aikatansu, ko kuma ɗan kasuwa ne ke buƙatan customers su yawa, ko ɗan siyasa ne ke buƙatan jama'a, to akwai sirri na jama'a a cikin idza ja'a wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ɗin nan. To bayan an karanta idza ja'a ƙafa ɗaya, sai kuma qul huwallahu ahad 35 kowace raka'a. Bayan ka yi idza ja'a ƙafa ɗaya, sai ka karanta qul huwallahu 35 35. Haka ake karanta a kowace raka'a a raka'o'i guda shidan nan. Bayan nan sai ka karanta ya azizu, ya azizu. To shi wannan suna idan kana neman izza, buwaya da ƙasaita, akwai guraren aiki da suke buƙatan sai kana da kwarjini, sai kana da wani kwarjini da wata haiba, sannan zaka zauna lafiya. In ba haka ba kuwa sai a raina kowa, kare da doki, kowa sai ya taka ka a ma'aikata, ya dinga maka wulaƙanci saboda ka rashi kwarjini. Ko wani kasuwa ce, sai ya zamana ka samu wani wanda yake a sama da kai, yana nema ya dinga taka ka, yana dinga maka wulaƙanci. To duk irin wannan za ka yi maganin waɗannan matsaltsalun da shi sunan Allah ya azizu. Adadinsa dai 94 ne. 94 ne. So in ka so za ka ɗauke shi ya zama lazimi, kullum ka dinga 94 94. To wannan matsalar ta wulaƙanci da raini za ta kau. Ko kishiyoyi ne kike da su, to ke ɗin ke ake rainawa, ke ɗin ke ce ake kowa ya kwaso tsiyarsa kanki zai. To in kina karanta wannan sunan, har mai gidan sai ya dawo yana jin kwarjinin ki, ba sai a zauna lafiya ba. To shi in an idar ya azizu ya azizu ake karanta ƙafa 100. Allah ya datar da mu. Assalam.